Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sunana Aminu Sa'ad Jalingo, ɗaya daga cikin ɗaliban da suke karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina a tsangayar wato da'awa da sakafa ta Musulunci. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu dama a wannan lokaci ɗin muka samu aka kammala zaɓen ƙasarmu ta Najeriya cikin aminci da kwanciyar hankali. To muna kuma daɗa jan hankalin mutane da su ji tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala, su gode wa Allah kan wannan ni'ima da ya musu na ba su nasara kan abin da suka zaɓa. Kuma su kuma jagorori da aka zaɓa su ji tsoron Allah, su wato gode wa Allah Maɗaukakin Sarki kan wannan ni'ima ɗin. Kuma lallai su sani cewa a duk lokacin da ka gode wa Allah kan wata ni'ima, zai iya ƙara ma Subhanahu wa Ta'ala. Wala in shakartum la azidannakum. Kana son huɗu, ya ƙara maka huɗu, ba abin da ya gagari Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sannan kuma lallai ya dace mu ɗauki salo na godiya, saboda godiya abu ne mai muhimmanci. To hakikatan mulki ni'ima ce daga wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala, yana bawa wanda ya so, kamar yadda Allah ya ce: "Qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir." Saboda ka alhairi a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala yake. Idan Allah ya baka wannan mulki, to ka gode mishi kuma ta hanyar da ya dace. Misali, akwai sujudu shukur na sujada da zaka yi domin gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kan wannan ni'ima da ya baka. Hakanan kuma in ma ka samu ka yi walima na nuna farin ciki da wato alheri da wannan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baka. Amma kada mutum ya tafi ya je yana aikata ayyuka da za su jawo hasarar rayuka, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce: "Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima." Kar ku kashe kawunanku, Allah ya kasance mai jin kai a gare ku. Hakanan kuma lallai jagororin da aka zaɓe su su ji tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala, su san ita kanta shi kanshi mulki amana ce, wanda wannan amana yana da kyau su sauke nauyin da aka ɗora musu na su yi ƙoƙarin su ga sun tausaya wa talakawansu, sun wato ƙoƙarin biya musu buƙatunsu na rayuwa na abubuwan da aka ɗora musu, su yi ƙoƙari su sauke wannan nauyi ɗin. To da wannan ne insha Allahu Allah Subhanahu wataala zai ji kanmu, ya tausaya mana, kuma ya ba mu nasara cikin abubuwa da muka fuskanta a rayuwa gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.